أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى الطاهرين. Abin da muke cewa shine mallakar duniya, mallakar ƙasa, mallakar sarwatu tabi'iyya, natural resources da sauransu. Akwai mallakar daula, mallakar ɗaiɗaiku da mallakar al'umma baki ɗaya. Idan mun duba abubuwan da ake mallaka, ƙasa ne da natural resources. Ya ake mallakar ƙasa? Gaba ɗayan ƙasa ta Allah ce da manzansa da halifofinsa 12. Wannan shine koyarwar addini. Babu wanda yake iya mallakar fili baki ɗayan ƙasa. Wannan shine koyarwar musulunci. Mallakar fili mallakar haƙƙin amfana da filin ne, ba mallakar filin ba. Filin na Allah ne, na manzansa ne. Shi yasa tun da na Allah ne da manzansa da halifofinsa 12 daga alayensa da ya wasiya da su a matsayin su ne imaman ƙasa. To wannan ya zama to kenan dole mutum ba abin da zai akan ƙasa sai bautar Ubangiji. Ya sama Imam Hussein yake cewa da wani, idan za ka iya fita daga mallakar Ubangiji, ka bauta wani Ubangiji ka yi. Wato mana idan ko ba za ka iya fita daga mallakar Ubangiji ba, ƙasa, ba ka da haƙƙi ka bauta wani Ubangiji akan ƙasa. Musulunci yana ganin ƙasa haƙƙi ne na Ubangiji, bayan Ubangiji manzansa, bayan manzansa halifofinsa daga alayensa 12. Haka musulunci ya zo da wannan theory. Ta yi wasu su saba daga cikin musulmi da wannan nazariya, amma wannan ita ce nazariyar gaskiya ta hakika wacce ta tabbata a musulunci a bisa mafi ingancin theory. Wannan ƙasa ɗin sun kasa ta kashi uku, amma ta wani ɓangaren kashe-kashen ya fi kashi uku gaskiya. Bari mu ɗauka ƙasa sun kasa ce zuwa ƙasar da take rayayya da kanta, naturally rayayya ce, ƙasa da take matacciya ce. Wannan dukansu guda biyu mallakar imami ce, mallakar halifan manzon Allah ce, mallakar Ubangiji da manzansa da muminai. Muminai a tafsirai sun zo cewa su ne halifan manzon Allah. Sai dai abin da ke faruwa shine su kuma sun mallaka ta zuwa ga al'ummar duniya, cewa su yi amfani da ita daidai gwargwadon yadda ya dace, ba zari, ba ƙoro, ba cutar da wani. Amma sai dai waye zai control ɗin yin wannan? Dole a samu hukuma wacce za ta yi control ɗin wannan domin wajabcin kiyaye tsari. So da haka duk wata ƙasa da take rayuwa naturally, duk inda take, mutum zai iya amfana da ita daidai gwargwado. Duk inda ya samu ƙorama zai iya kama kifi, duk inda ya samu daji zai iya farauta, duk inda ya samu 'yan itace a ko'ina ne a cikin jeji zai iya mallakar su daidai gwargwadon bukatarsa. Hanya zai iya tafiya a kanta, zai iya gini a duk inda ya samu wata maraya a cikin rayayyun ƙasashe wanda yake natural rayuwa ce, ya je tarar da wani tsibiri, zai iya gini a ciki, ya zauna a ciki, ya rayu a ciki, ya amfana da dukkan abin da ke wajen. Wannan shine natural resources wanda suke mai an raya su, amma wanda yake an raya su amma naturally fa aka raya su, ba wai mutum ne je wani aiki ba. To duk inda ƙasa matacciya take, ita ma mutum zai amfana da ita. Ya je sahara ba komai sai ya shi, ya sanya bukkarsa ya zauna, ya sanya tantinsa ya zauna, ya haƙa rijiya a wajen in za ta yi ruwa, ya amfana da ita, yi gidansa a wajen ya zauna. Wannan ma ba shi da matsala. Wannan shine ƙasashe guda da muke su. Wannan kuma dokar duk duniya ce. Duk inda mutum ya a duk faɗin duniya baki ɗaya, duk inda ya samu natural ƙasa rayayya da ƙoramu da shuke-shuke da komai, ko kuma matacciya, babu bambanci a kowace ƙasa ce a duk faɗin duniya gaba ɗaya, haƙƙi ne nasu ya mallaki wajen, ya amfani da wajen daidai gwargwadon bukatunsa. Wannan shine dokokin musulunci. Saboda haka babu tun ɗan ƙasa kaza, babu ɗan ƙasa kaza, ɗan ƙasa kaza ƙanunin wada'i ne ya zo da shi, ƙanunin madani da muke da shi, ɗan ƙasa kaza sai da ba ka je ƙasa kaza ba zai baka hango wani waje a misali Australia yanzu mai kyau kana so ka je, ko a Amurka ko a Japan ko a Cin ka je, za su ce maka wace ka shigo mana ƙasa. So da haka a gane, shi yasa muka ce da yawa dokokin musulunci za su iya karo da ƙanunin madani.
Daidai gwargwadon yadda kanun madani baka dama, dole ka amfani da shi. In ba haka ba, za su kama ka da sunan ka dagula musu tsari, kuma za su yi maka hukunci mai tsanani. Shi yasa dole mutum ya bi kanunin madani. Domin me? Domin kiyaye haƙƙin kare nafs, kare kansa, kare dukiyarsa, kare mutuncinsa, wajibi ne ta wannan ɓangare. Ba shi da ake ce musulunci ya bani iko na, sai a ce kanunin madani bai baka iko ba. An ji musulunci ya baka iko, amma kanunin madani ya baka iko? Yanzu haka sai ka je, yanzu sai ka yi fasfot ma za ka je wata duniya. Da ba fasfot, duk inda ka je haka Allah ya duniya, duk inda ka je wajen ka ne, duk inda ka je. Amma kanun madani yake gani, ba haka yake ganin tattalin arziki ba shi. Ba haka yake ganin dokokin social dokoki ba na ijtima'i. Ba haka yake ganin dokoki political dokoki ba. In ba haka ba, politically duk inda ka je za ka iya zama shugaba duk duniya, matuƙar ka cancanta. So da haka shi yasa adalcin duniya zai iya tabbata ne kawai da zuwan Imam al-Hujja, Imam Mahdi, amincin Allah ya tabbata gare shi, Allah ya gaggauta zuwa sa, shine kawai ya rage. Amma dan adam ba zai iya ba. Dole sai Allah ya zo da wanda yake zai iya mamaye duniya, ya mai da ita ƙarƙashin adalcin Ubangiji, sai ya ɗabbaka mata wani dokoki, sai zamanto duk duniya za ka iya halarta ko ina free. Wannan shine muhimmin abu na farko. Kamar da duk abin da muka duba fa, tattalin arziki, siyasa, rayuwar al'umma, rayuwar hatta da dokokin kotu, dokokin prison da sauransu a duk duniya, shi yasa muka ce babu ƙasa guda ɗaya tal da take bin dokokin musulunci sau da sau akan wannan, babu ita gaba ɗaya, zero. To da wannan ba ƙaramin a challenge ba ne ga duniyar ɗan adam. Amma duk inda aka samu wannan ƙasa ta farko kenan. Ƙasa ta biyu, duk inda aka samu wata ƙasa ita kuma matacciya, shi ma haka ne. Ƙasa ta biyu kenan. Ƙasa ta uku, ƙasar da mutane suka raya. Yawwa, ƙasar da mutane suka raya, ƙauye ne, a wani ɗan babban gari ne, ƙaramin gari ne, babban birni ne, ƙaramin birni ne, dukkaninsu wannan ana cewa mutane suka raya su. Mutane suka raya garuruwa, suka yi gine-gine, suka yi kasuwanni, suka yi kamfanoni, suka yi makarantu, suka yi barukokin soja, police station, unguwa-unguwa da sauran gasar asibitoci, masallatai, coci-coci, ba za ba ka lissafa, gasanan dai komai dai, duk wannan raya mutane ne, su suka raya garuruwa. Wannan shine nau'i na uku da abin da yake ƙasa. A gane hanzu muna magana ƙasa ne, ba mu zo magana albarkatun duniya ba, za mu zo magana albarkatu. Ita wannan ƙasa mai hukuncinta, duk inda aka samu mutane sun raya ƙasa tana da kala uku ce. Musulunci ga yadda ya kalle ta. Ko dai ƙasar an yaƙe su, an kai musulunci ta ƙarfin tsiya aka ci su da yaƙi, ko kuma ƙasar an yi sulhu da mutanenta wanda yake ba musulmi ba, an yi sulhu da su, su aka yarjejeniya, ko kuma ƙasar mutanenta sun musulunta ne da kansu, ba a yaƙe su ba haka nan, kamar yadda ƙasashen Afirka gaba ɗaya. In ka cire irin wajajen Misra, gaba ɗayan ƙasashen Afirka duk inda ga musulmi, ƙasa kala ta uku ce a ciki. Mutanen wajen da kansu suka musulunta ba da yaƙi ba, da kansu. Amma Iraki da Iran da wasu yankuna na Hijaz, za mu ga da yaƙi ne aka ci su aka yi musu musulunci, saboda sun zama haɗari ga musulmi, saboda haka aka yaƙe su, aka amintar da wajen kuma suka musulunta ma. Amma ƙasa ta bifa da muka ce wanda yake ba ta yaƙi ba, su abin nan sulhu aka yi, sulhu suka yi da musulmi a cewa ba za ku yaƙe ba, za mu yaƙe ku ba, shikenan. To wannan ya danganta da sulhu ne. Ƙasa ta farko wacce shi yaƙarsu aka yi musulunci har yanzu, duk ƙasar da yaƙar ta aka har yanzu kuma haka ne. Misali yankuna da yawa na Iraki, Iran da sauransu, haƙƙi ne na dukkan gaba ɗayan al'ummar musulmi su yi amfani da su, gaba ɗayan al'ummar musulmi. Duk inda ka samu za ka iya zuwa, an shashata filaye, kana da haƙƙi a baka fili, ka gini a ciki, ka rayu, ka amfana da shi. Wannan haƙƙi ne dukkan musulmi gaba ɗaya. Shi ne ake cewa ƙasar da aka buɗe ta da yaƙi. Mulkun am lil muslimin, mulki ce ta musulmi baki ɗaya. Amma kamar yadda na ce ba kanunin madani ba zai baka ba. Yanzu za ka je yankin Iraki ka ɗibi ƙasa ko irin kai waye ko wasu yanki na Hijaz kai awa, wannan kanunin madani ba zai baka ba. Amma a musulunci hakkinka ne, yau ka amfana da shi da sauransu daidai gwargwadon da za ka yi. Za ka iya zuwa ka yi a yankan maka filaye, Kai gini, kai gidanka, kai asibitoci, kai makarantu, kai masallaci, hakkinka ne. Za mu ci gaba da bayani game da ƙasa da kuma albarkatu in Allah yadda idan mun zo karo na gaba. Za mu baku haka saboda gudun tsawaita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.